Jingir. Suna a gurin Inyamuri Muslim Muslim. Ko sunana a gurin Bayarabe, ko musulmi ko ba musulmi ba, in ka ce Muslim Muslim, what he said today, to wa yake nufi? Yawa kai jama'a, a taya ni murna, na yi sa'a, tunda za a ce Muslim Muslim, a ce Alhaji Sani kenan. To wannan suna, Allah ya raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka tashe mu a lahira muna musulmi masu imani. Allah ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna muna musulmi masu imani. Allah ka shigar da mu aljannar firdaus muna musulmi masu imani. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Kun yarda an ce Muslim Muslim, akwai sunana a ciki? To idan na ce Muslim Muslim, kada ka mun ƙanƙanuwar fasara. Karka ce Tinubu kenan, a'a, Islam kenan. Karka ce Atiku kenan, a'a, Islam kenan. Karka ce wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi nake nufi da Muslim Muslim. Ni Muslim Muslim, musulunci musulunci, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abinda nake nufi kenan. To ka gani, bari gaya muku wata nasara. Amma ko kun san Muslim Muslim ta yi nisa? Kun taɓa jin ƙasar Kamaru ta tanka cewa an danne mata, an danne wa musulmi haƙƙi su haɗu su zaɓe da tutar musulunci kamar bana? Muslim Muslim ta danna. Jama'a, Muslim Muslim, wani jagora ya fito a New York ya ce, "Na tsaya, ni musulmi ne." Trump ya ce, "Ina wuta ya faɗa?" Ya ce, "'Yan Amerika, ku zaɓe ni, ni musulmi ne." Kuma ya ci zaɓen. Muslim Muslim. To shi ma da ya ci New York ɗin, ai garin Trump ne. To sarkin garin Muslim Muslim ta ci. To ina ka Trump? Kana ƙarƙashin sarautar Muslim Muslim. Ita Muslim Muslim da nake faɗa, gayyata nake wa dukkan bawan Allah, ku zo cikin addinin Allah. Sunan addinin Allah ɗin, Allah ya faɗa, ya ce inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To kaga Allah ya gaya wa bayi gaba ɗayan mu, don kar wani ya ce shi ma ga nasa addinin, sai Allah ya faɗi nasa, ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Wannan jama'a fa, a cikin aya Alƙur'ani wannan kalmomi suke. Allah ya ma na yi daidai? Masu saurare na kusa ko nesa, na yi daidai? To wa sunan addinin Allah? To in zuwa Allah wanda baya faɗa ta tashi. To da mayo na New York ya gane, ya fito a gaban Amerikawa da duniya gaba ɗaya ce ni musulmi ne. Ya tsaya zaɓe ya ci da Muslim. Haka ne? Allah ya kawo mana mataimakin mayo ma Muslim, saboda Muslim Muslim ta danna. Jama'a, kaga mayo na New York ya fi gidadawan 'yan Najeriya.
Ga su ƙasar mu ɗaya, in na ce Muslim Muslim sai su shiga kutu su zage ni. Ni na ganin masu zagi na akan Muslim Muslim a Najeriya, Trump ya fi su ganewa. Domin shi Trump ya ce musulunci fa zai cinye Ingila. Mutanen Ingila, ku tashi tsaye a matsayinku na kafirai ku yaƙi musulunci, in ji Trump. To kaga Turawan Ingila sun fi su Trump wayewa. Amma idan kuka ce ba ku dalili, da Ingila da Amerika waye wa wani mulkin mallaka? Yawa, ko yaran Ingila ne. To Ingila ɗin mayo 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 sun kai bakwai a Ingila yanzu musulmi. Muslim Muslim. To kai Inyamuri, insha Allah, wallahi da yardar Allah, ɗan Ibo, Inyamuri, ɗan Inyamura, ɗan Inyamuri, Malam Ibrahim Ogu, ma Allah da sai ya jagoranci Anambra. Muslim Muslim. To ku biro ɗin da ba ku musulunta ba, maza maza ka alga ku, duniya tana ta karɓa. Zauna kuna wani shirme. Dara ba za ta taimaki mutum ba, shan giya ba za ta taimaki mutum ba, zaman kashe wando ba zai taimaki mutum ba. Biron musulmi, ku je ku gaya wa biron biron su shigo musulunci kamar yadda kuka shiga, Allah ya ɗaga darajojinku. Jama'a, dan mutum biron ne, idan yana musulunci za mu tuhume shi mu ce ya bugu da giya? To biron ɗin ce ta raba shi da giya ko musulunci? Biron ɗin ce ta raba shi da dara ko musulunci? Biron ɗin ce ta raba shi da zaman kashe wando ko musulunci? Biron biron, ku taho zuwa musulunci. Wallahi tallahi muna son ku. Wallahi tallahi kafirci bala'i ne, bai da albarka. Trump, ka tuba. Idan ka tuba sai Allah ya karɓa, ko ya makala tun da yana da rai. Allah sa Trump ma ya tuba. Ni ba na faɗa da Trump, ina faɗa da kafirci ne. Ni ina yayata musulunci ne.
Gaskiya ne.
Wanda bai fahimce ni ba ya kamata ya fahimce ni.
Ke ka.
Wani ɗan tatsi ne, ina tsaman ko a Kaduna ne, wai shi an ma training ba zuciya, wai kiristoci su ba shi kuɗi zai yi ɓarna, sai shiga yana zagi na a rediyo. Sai kiristocin Jingir, wallahi har yau ban san kowaye ba, sai ya ce kai maƙaryaci. Ya ce su uwa da uba tu a Jingir suke, kuma mun tashi sun san da tare. Ya ce ka masa ƙarya, kai maƙaryaci. To yanzu sai ka bar zagi na kuma ka zagi kiristan da kake so ɗin. Ko kuma kiristoci da kuka faɗi gaskiya saboda kun san tare muka tashi kuma musuluncin nake wa'azi, to man sana'a lakumul ma'rufa fa kafi'uhu. To ina shaida muku na gode. Allah buɗe muku ƙofa ku musulunta. Wannan mutanen ne a gurina suna da kyau sosai, don shekara kamar 35 zuwa 40 da suka wuce mukan shiga dazuzzukansu muna wa'azi. Akwai ranar da mukan samu mutum 50 su musulunta a cikinsu. Akwai mutumin da zai zo gidaje gidaje su musulunta a cikinsu. Akwai Alhaji Sula mai kuɗi, da shi da 'ya'yansa da matansu kaf suka musulunta. Ɗan duk labarin in za a yi kafin ya zo sai ɗan wani ya fita gefe gefe gefe, sai wani fasto ana kiransa Farfagaje. To shi ya riga ya daɗe da mutuwa. Shi kuma Alhaji Sulan shi ma Allah ya karɓi ransa. Kuma Alhaji Sulan ne yake gaya mana da yana da arziki na gidan giya, babban gidan giya.
To da yana muna ta wa'azi, muna ta wa'azi, sai na ga Alhaji Sula ɗin, dama sunansa mai kuɗi, sai ga ya zo gefe ya tsaya, ashe wa'azin na shigarsa. Alhaji Sula mai kuɗi kan ya ce ya musulunta, sai je rufe hotel ɗinsa na gidan giya kaf. Alhaji lokacin ba bai musulunta ba, aka ce mai kuɗi ya rufe gidan giya. Sai Fasa Gajere ji labari, sai ya tafi gidan mai kuɗi ɗin lokacin kafin ya musulunta. Ya ce ya yawa shi ya yi prophecy, ya yi wani mafarki. Ya ce to fasto, mafarkin menene? Sai ce ya yi mafarki wai ya gan shi, ya ga mai kuɗi yana sallah. Shi ne ya ce bari ya zo ya mara wa'azi, wai kada shaiɗan ya ɗauke shi. To sai Alhaji Sulan mai kuɗi ya ce ka, ya ce fasto, mafarkinka gaskiya ne, don ko zan musulunta insha Allah. Mutanen Dinga sun san an yi haka. Yawwa, to ga ɗaya daga cikin sakatarorinmu na Izala tun tsawon lokaci, Alƙali Muhammadu Farar Ƙasa, ranar da za a musulantar da Alhaji Sula mai kuɗi ya ce ina gu. Yawa, to in za ka faɗi komai ta ja maka, za ka kaga na faɗi gaskiya, kai ɗan tatsi ne, ko da za ka zaɓe ni, to gaskiya kai na faɗa. Kai ma ka tuba. ‘Yan wayannan kuɗin da kake zuwa nan sama da shekara 30 kana zuwa ana baka ‘yan kwabban kiristoci, ka je ka fito wa musulmi a matsayin bazata. Kiristocin da kansu suka zo suka ce wannan ba musulmi ba ne fa, kafiri ne. To kuma ni ba wai na mayar mar da raddi ba ne, ina faɗan gaskiyar magana ne a wa'azi, dan kun ji suna zage-zagen mu. To wani babban kirista ma jiya an ce ya ce to wani kiristan da ya zo yana cewa wai ana kashe kiristoci a Najeriya, ya ce maƙaryaci ne, kuma babba ne a kirista. Ya ce kuɗi ne Amurka ta ba su su zo su tada hankali a Najeriya. Ya ce yana so ya gaya wa duniya Amurka ce take ƙoƙarin ta kawo fitina, ta ba su kuɗi suka zo suna ƙarya. To ga shugabanku ya ce ƙarya kuke yi. Nan ma ɗin ne za ku zaga ko? Tunda shi shafaffe da mai ne a gurin ku, ban da shi a zagin ku. To ni kuma zagin ku ba zai taɓa ni ba. Dan ne ba da niyyar fasawa. Muslim, Muslim. Allah ka taimake mu. Jama'a, annaba suna da sifofi guda huɗu. As-sidqu, gaskiya. Wal amanatu, da riƙon amana. Wa tabligu, da isar da saƙon Allah ba ragi ba daɗi. Wal fadana, suna da kaifin basira, a cikinsu ba wani mai ƙarami ƙaramin hankali. To dukan annabawan nan wanda Allah ya sa muka rabauta mu zo lokacinsa shine shugabansu gaba ɗaya. Shikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To jama'a, ba saya muka yi ba fa, Allah ne ya bamu. Ko ƴan Kirislam, ku hankali da kasada. Kana jajjaba sallarka, ka zo wai an baka kuɗi, wai zaka je wai zaka ruɗi musulmi, wai da Yahudu da musulmi daidai ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kake yi. Wallahi wannan kuɗin da kake ci, ko da a duniya ne, ka haɗi matsefata. Allah ya mana tsari. Wai shin jama'a, ja karanta hadisai za ku ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinar, ya ce bawan kuɗi ya halaka. To ƴan Kiristan suna ciki, ƙarya suke yi. A nan kusa da gada biyu, wayansu kiristoci suka farauto wani bafulata ne, wai ya ce wai shi ma ya yarda. Ya yarda, suka ɗan ba shi kuɗi. Ka san bayan mutum ya ce ya bi kiristanci, in dai musulmi ne jikinsu baya ba su, sai su dinga gani anya Kuwa musulmi zai yadda ya zama kirista? Sai suna gadinsa, sai suka kama shi da daddare ya tashi yana sallah. Ya ci kuɗin ya kasa bacci, don ya san ya kama ƙarya ya sake gaskiya. Jama'a, ai kun ga sallah da ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci guda biyar ko? Dukkan nan ga nan mun taho za mu yi sallah, kuma ita za a fara aunawa ranar tashi alƙiyama cikin aikin bayi. Awwalu ma yuhasabu bihi yawmal qiyamati yawmal as-salah. Man aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man dayya'aha faqad hadama ad-dina. Sai na Umar kuma ya ce wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya'u. Da ka karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da fiqhun hadisan a littafin Muwatta na Imam Malik, zaka ga wannan gurin. To jama'a, yanzu wanda duk aka ce to sallan nan duk da darajar ta shiga kai sallar juma'a, amma fa za a biya ka ne. To in mutum ya karɓi kuɗi aka yi jinga da shi don ya zo ya yi juma'a, to a cikin wanda za a ba ladan juma'a duk da shi? Ana yin sallah don wani ya biya ne? Ana yin azumi don wani ya biya ne? Ana yin zakka don wani ya biya ne? Ana aikin haji don wani ya biya ne? Ana shaidawa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam don wani ya biya ne? Wane ne mai biyan mu? Allah, Allah mahalicin mu wanda ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya gaya mana dalili da hikimar sa, dan shi Allah baya yin komai a ce ya faɗo man ne kwaram ba tare da hikima a ciki ba. Halitta duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aikin da mu bayan muka yi a duniya. Wanda ya yi da kyau a duniya, Allah ya ba mu dama muka yi, to sai mu ga da kyau a lahira. Allah ya sa mu dace. Wanda ya munana a duniya, to a lahira ma shine dan wuta. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su bayi su kadaita ni da ibada. Wallahi tallahi, wanda dai ya ce Allah biyu ne kafiri. Na rantsa da girman Allah, wanda ya ce komai ma Allah ne irin yan ɗabi'u, wallahi kafiri ne. Ba ka da yanda za ka yi ka kare shi. Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Ya zo yana wa'azin tauhidi, yi tsayuwar mai daka ya wa'azin wajen sama da shekara guda ko da biyu ma bayan an yi canjinsa an kawo shi Jos kan a kafa Izala ɗin. To, a wannan lokacin da ya zo ya tsayuwar mai daka ya yi wa'azi, ya zo aka ba da shawara bayan an kai wa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi hari akan karantar da tauhidi. Wato, Mai Alasa limamin soja ya ce, "Malam, mu kafa ƙungiya. Wayancan masu cewa komai Allah ne za su bar malamin mu su kanmu. To in sun taho, shege kafasa." To kaga ko kun san kafin wannan lokacin ni na sadu da malam shekaru kafin a yi transfer kan ya shiga soja. Na sha faɗa yana tarihi na. To kaji wani ɗan tatsi ne wai ya riga ni gane Izala. To kai, to mayo ma mayo na America ai ya fi ka. Shi da bai daɗe da cin zaɓe da sunan Muslim Muslim ɗin ba. Kai tun daga lokacin kana kafirinka. Har yanzu in ba yau ka tuba ba kana kafirinka.
Kuma baka je ko ina ba, duk kaya mutse. Allah ya mana tsari daga cin kuɗin ƙamama. Allah ya mana tsari. Kai, Boko Haram akwai gidadanci, to balle ɗan tatsi ne. Allah ke ko bayi jama'a. To ka ji wani matsi ne maka yi, ni dai na ce Allah ke ko bayi. To jama'a, kowa ya san annabawa da gaskiya ko? To su waye jagororinmu? Annabawa. Dan Allah, al'ummar musulmi, mu riƙe gaskiya. Yanzu na ce mu riƙe gaskiyar nan, na ce malamai masu wa'azi kaɗai? Akwai wajen riƙe gaskiya a guri na? Eh, akwai. In Allah ya yarda za mu rayu muna gaskiya. Da yardar Allah za mu mutu muna masu gaskiya. In Allah ya yarda za mu shiga kabari muna masu gaskiya. Da yardar Allah za mu tashi ranar tashi alƙiyama muna masu gaskiya. In Allah ya yarda za a ba mu shaida shiga aljanna muna masu gaskiya. Kuma Allah ya nuna masu gaskiya na tare da Allah ne, kuma yana tare da su a duniya da lahira. Alaramma, ko za ka kawo aya?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
To ko masu zagi na akan na ce musulun musulun, amin daɗe muna kokawar da ku. Lokacin da wato General Muhammadu Buhari ya tsaya zaɓe, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Sun tsaya da wato Wazirin Adamawa a wannan lokacin zaɓe. Mun je jama'a da wa'azi, sai muka yi wa'azi tsakanin magariba da isha'i. Sai wanda ake kira mataimakina na ɗaya ya tashi ya yi jawabi cewa yana ba da shawara mun shiru mu daina wa'azi akan siyasa, domin ga Atiku ya tsaya, ga Buhari ya tsaya, waye ba namu ba? Sai na ce wa mataimakina na biyu, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ji kansa. Sai na ce, to kai kuma me za ka ce? Sai ce to shi ma kamar yadda wanda ake kira mataimakin nawa na ɗayan ya ce, to waye ba namu ba? Na faɗa gaba na gaɗi ko dan an yi, ni na sani, kuma kun sani. To kan faɗa na ce abin da kuka ce kenan? Suka ce eh. Sai na ce to ni tawa fahimtar ta sha bamban da taku. Na ce ni da aya zan yi aiki. Na ce Allah Maɗaukakin sarki ya kira masu imani.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya kira masu imani, Allah ka sada mu a cikinsu. Mazanmu da mata, yara da manya. Ya ce ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce ga yadda za a yi, mu tsaya a nan. Dokar ta farko shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tauhidi. Mu tsaya akan tauhidi, kar mu kuskura mu shirka. Akwai iqamus salati, tsayar da sallah, dokar Allah ce. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah mu'minai, Allah ya sa da mu cikin su. Jama'a, mu tsayar da sallah, umarnin Allah ne, ya ce ittaqullaha, mu tsare dokokin Allah, mu yi azumin Ramadana, mu bayar da zakar dukiyoyinmu, mu yi aikin hajji ga wanda ya sami iko.
Mu faɗi gaskiya a maganganunmu, mu yi gaskiya cikin ayyukanmu, kada mu ha'inci. Mu riƙe amana ta ƙawace. Kada ka cuci mai gidanka da ya baka jari ko ya ce dinga sayarwa, idan wannan dukiya ta bunƙasa in ware ka, kai ma ka nema. Wanda ya maka haka mai gidanka ɗin nan, soyayya ko ƙiyayya? To idan za a yi taƙawa, mutum ya ha'inci mai gidansa na kasuwanci. To idan mutum ya koya maka makanike, ya maka alheri ko bai ba? Daidai ne tsakanin mai gidanka makanike ko tela ko kafinta ya yi wahala ya koya maka, ƙarshe bayan kaga ka fara samun kuɗi ka zazzage shi. Wanda ya wancan ai ya ci amana. To mu mu riƙe amanar kan mu ci amana, dan annabawa ba sa cin amana. Kuma shugaban su gaba ɗaya da shi za mu yi koyi. To kun ga 'yan siyasa musulmi, na kiran ku da sunan Allah, dan Allah ku yi gaskiya, kamar yadda na ce mu masu wa'azi mu yi gaskiya, kafintoci ku yi gaskiya, teloli ku yi gaskiya, don mai mu musulmi ne. Ubangijinmu Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda suka ba da gaskiya ku tsare dokokin Allah. Yin gaskiya ai tsare dokar Allah ce. Riƙon amana fa, cika alƙawari fa. Dan Allah ɗan siyasa musulmi, ku yi watsi da karantarwar Turawa da Yahudawa. Wai sai suna ce muku wai siyasa wai yaudara ce siyasa. To mu a musulunci ai gaskiya ita ce siyasa. Mu a musulunci siyasa aikin annabawa ne, kuma annabawa masu gaskiya ne, annabawa masu riƙon amana ne, annabawa sun isar da saƙon Allah, ba su rage ba, ba su daɗa ba. Annabawa dukansu masu basira ne, ba mara basira. To in za mu yi siyasa, ai irin ta annabawa ya kamata mu yi ko? Wacce take kunshe da gaskiya, siyasa da take kunshe da riƙon amana, siyasa da take kunshe da riƙon alƙawari. Ya 'yan siyasa musulmi, mu nuna mu musulmi ne a siyasar tamu. Wayancan darussa da Turawa suka koya muku da Yahudawa, to su sun halaka kuma suna son ku halaka. So a gurinsu sai suka ce politics is a bad game, wai siyasa mugun wasa ne. To mu kuma siyasa alheri ce. Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Nabi ya ce tun zamanin bani Isra'ila, ɗan siyasar su da suke shugabantar su a siyasa, anbiya'uhum, annabawansu ne. To annabi yana da gaskiya, annabi yana da riƙon amana, annabi yana cika alƙawari, annabi yana isar da saƙon Allah. Ina ƙarya ta fito a nan? Ina yaudara ta fito a nan? To kaga mu tamu gaskiya ce, riƙon amana ne, cika alƙawari ne, son juna ne, gina ƙasa ce siyasa a Islam. Amma Bature saboda sharri, wato da ya tara 'yan boko sai nuna musu yana so ya halatta musu yaudara. Sai yana ce April Fool, wai a watan April akwai wata rana ta yaudara. Jama'a, musulunci akwai minti 1 tak na yaudara? Akwai minti 5 na yaudara a musulunci? To akwai kwana guda na yaudara? To amma wanda yake cewa April Fool, shi ba ya ce fa yaran nan kace na yara ne, akwai wanda ya koya musu. Wanda ya koya musu shi ba yaron ba ne, babba ne. Amma wanda ya koya musu shi kuma kafiri ne, don ya halarta haram. Yaudara Halacce a Islam ko haram? To sai ya ce April mene fool. Sai babban mutum ne, na taɓa ganin wani babban mutum da ya zo ya samu wa'yansu manyan ba yara ba, ya ce babanka ya mutu. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce a April fool ne. Baban yana da rai, ya faɗa ne kawai dan ranar yaudara ce. To wanda ya ce akwai ranar da yaudara ta zama halal, ya yi tarbiyyar ɓadda mutane ko ɗora su akan bin Allah? To Yahudu mugu ne, ya halatta wa 'yan boko rana guda su yaudari junansu. Ya ce babanka ya mutu, zai ce kai, April fool ne. Ya ce an yi juyin mulki, ka ce wani, ya ce April fool. A'a. To mutum ya fara koya maka yaudarar mutane ɗaya, biyu, uku. Akwai wani fa an ce ɗan yaro ne da ya yaudara sai da ta cinye shi. Ya fita wajen gari sai danno gari a guje, na ce kura, kura. Aka fita da makamai a guje, sai ya ce kai, April fool ne, da wasa yake yi. Ashe ƙarya yaron nan yake. Wata ran da ya fita kuma sai kurar gaske ta biyo shi, sai na cewa jama'a kura, aka ce a April fool ne, ku rabu da shi. Ta dutse shi ta cinye shi. To yaudaran nan ai ta halaka shi, kuma halakar da ta masa ya tafi lahira da tutar yaudara. Ɗan boko, ku yi hankali da bature. Wani kawai kuntigi ma ya kaɗa, sai da ya yi muku wa'azi ya ce duk wani kafiri ya ce ubansa bature. An samu wanda ya faɗa. To balle kuma a mumbarin musulunci. Dan Allah 'yan siyasa ku yi gaskiya, ku riƙe amana. Don Allah sojoji ku yi gaskiya, ku riƙe amana. Don Allah 'yan sanda ku yi gaskiya, ku riƙe amana. Don Allah ministocin gwamnati ku yi gaskiya, ku riƙe amana. Don Allah wato gwamnoni ku yi gaskiya, ku riƙe amana. To mai tuttuna min ɗin nan, ko in baka minti 2 ne kai wa'azin, don kaka rikita min lissafi. To bai amsa ba, to bari ci gaba. Jama'a, wayannan da nake ce mu yi gaskiyan nan, to duk da alƙalai. Alƙalai ku yi gaskiya, ku riƙe amana. Masu wa'azi mu yi gaskiya, mu riƙe amana. Matan aure ku yi gaskiya, ku riƙe amana. To ga tambaya jama'a, idan malamai sun yarda za su yi gaskiya, za su riƙe amana, a malamai a samu ɗan tsubu? Idan malamai sun yarda za su yi gaskiya, za su riƙe amana, a samu malami ya ce ka ci kuɗin kowa, a lahira Shehu Tijjani zai sa ka a aljihu? To ba a samu? To wayancan ulama usu'i ne, haka Shehu Usman bin Fodi ya kira su, rundunar shaidan ne su. Idan malamai za su yi gaskiya, don Allah abin da ya faru a Kamaru, mutum ya yi ta murɗe zaɓe shekara 40 yana cutar 'yan ƙasar, sai wani shehun ɗariƙa ko a Bauchi ko a Fatas kuma sai ya ce shi ya goyi bayan Paul Biya. Kuma nan a Najeriya yana cewa mutane wai ai shi ba Fulatani ne, sai ya Fulatanci ya ɓadda Fulani, ya yi ta zage-zage wai yana maulidi. Sai da suka kai wata rana su yi taron maulidi, wani ya fito zai taɓa ruwa da wata Bafulatana ta je taron maulidin wannan shehu, sai ta ji kaya kaya haka nan, wani ya fito zai sai ce ba zai iya faɗa a Fulatancin sosai, ya ce rar annabijo, ya ce ke ni taɓa ruwa na fito yi da ba ya mugun tsoho ne.
Ka ji mai taɓa ruwa wai raru annabi. To ina ma da ka tuba? To ka ce wa Fulani kai ba fullaci ne. To an danna Fulanin an shekara 40 ana cutar su. Ka ce a gurin ka gara Paul Biya da Ahidjo. To ina Fulatancin naka? Ko kun san dai ba musulmi ba musulunci yake ba. Kuma duk ruɗan da ya yi, miyagun kiristoci bai biya su ba, don sun tare danginsa sun jefa musu bom a Kaduna suna maulidi. Ko ba su yi ba? Kun ji ya musu jaje? Kun ji ya koka musu? To wannan yasa ko ba za ku gane ba ne. Har yanzu ba ku gane ba ne. Jama'a, kun ji sanda nake ce dan Allah sojoji su riƙe amana? Kun ji lokacin da nake ce masu wa'azi mu riƙe amana? To idan soja ya riƙe amana zai ce a harbi shugaban ƙasa? Duk ba da ka jami yunƙurin juyin mulki, to lalatar tun sojoji sun shiga cikin sojoji suna nema su ɓata su, kuma wataƙila Amerika ce ta biya su kuɗi. To mugun nufin can da aka so a yi a Najeriya da an yi da yanzu ƙasar na yaƙi. To a gaya min wanda yaƙin zai yi amfani. Allah kar ka kawo yaƙi. Allahumma munzilar kitabi wa mudillar sahabi wa hazimar ahzabi ahzimil kafarata wal mulhidina wa ja'al tadbirahum tadmiran alaihim kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Jama'ar musulmi mazan mu da mata, yara da manya, a je a yi ta karanta wannan addu'a bi ta gama su. Jama'a, ba dan addu'a ba, wallahi da corona ta halaka jama'a duka. Dan da ko ta ina sun ruɗi sashin 'yan siyasa, sun ruɗi malaman banza, sun ruɗi mazan banza, sun ruɗi matan banza. 'Yan corona sun sa musu sun bata, sun mai da su bayi, ko ba su gane ba. Suka ce wai za su sayar da allurai. Na ce ku yarda a zurkuɗa muku allura, kashe ku za su. Sun taɓa kashe mana yaran goyi a Kano, gwamna Shekarau ya ƙararsu. Na ce miyagu ne, ba su da kyan hali. Suka ce a zo a kama ni. Aka zo za ka ce ai ƙasar idan za ka shiga jiha to dole sai ka bi ta chief security na state. To a lokacin Barista Lalong ne, sai ce ba za a taɓa Alhaji Sani ba. Ya ce lokacin da ya ce a zaɓe ni ma ni bai san ni ba, ko ban ba shi ko kwabo ba. Sai suka ce to ka yadda kai ka je ka amsa in tambaya a Abuja? Ya ce ni zan je in amsa a Abuja. To ko dai ba ko ina a wannan gurin, mu ahli sunna, mu al'ummar musulmi da Allah ya sa muke ganin darajar da Allah ya ba mu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Wallahi tsakaninmu da Lalong sai dai mu ce Allah ka sa Lalong ya musulunta, don ku ya mana alheri. Suka tafi suka bani tara, kuma gashi ikon Allah ka bai mani nake wa'azi. Kana tsammani haka suke so? A wannan mayawar suka ce suna son a harbe Tinubu. Allah mai da harbi kan ya sanya cuci Tinubu, Allah ya rama wa Tinubu a kansa. Suka ce a harbe Kashim Shettima, mai sanya harbi Kashim Shettima, Allah ya rama wa Kashim Shettima a kansa. Suka ce a harbi Nuhu Ribadu, mai son a harbi Nuhu Ribadu, Allah ya rama wa Nuhu Ribadu harbi a kansa. Suka nemi wani mai wa'azi suka ce shi ma a kashe shi. To ni ma a madadin masu wa'azi ina addu'a, mai nufin mu da a harbe mu, Allah ka mayar da harbi kansa. Shikenan mun ɗau fansa jama'a, don mun kai ƙarar su gurin mai ƙarfi, shine Allah. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da Afirka lafiya. Allah ka ƙara wa Mayu da ya ci da Muslim a Amerika, Allah ka ƙara ma ɗaukaka. Netanyahu in zai shiga Amerika, in za su New York, sai Mayo ya san hannu yanzu. To, kai Trump kana ƙarƙashin mulkin Mayo, don shi ne jagoran New York. A wajen siyasa kuma New York an ce tana ƙarƙashin ka. Wani kuma shugaban Amerika da ya sauka, wanda da ɗan Afirka ne, ya ce mahaukaci ya shiga gidan gwamnatin Amerika. To ku je ku tattauna ku warware, don kai Kirista ne, shi ma Kirista ne, amma halinka baya so. Ni ba daɗewa zan yi yau ina wa'azi ba, abinda nake so kowa mu je mu yi addu'a. Kun ga da addu'a, roƙon Allah, Allah ya taimake mu, corona ta tarwatse. To mai neman kawo Najeriya hari da masu goyon bayansa a gida Kiristoci, 'yan Turawa suna an saya musu ƙwaya don a ba matasa, ta tara matasanta ta ce, to ku gaya mana wace ce ƙasarmu? Aka ce Kenya. Ta ce to duk mu kama noma. To yanzu 20% na 'yan Kenya duka manoma ne, kuma ƙasar ta sa kai wajen ƙarfin tattalin arziki. Ubangiji kuma ya riga ya gaya mana anna sababna ma asabba.
أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا.
Allahu akbar.
فاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Ya jama'ar musulmi, duk arzikin duniya da lahira wallahi Allah ya ba. Kuma ya gaya mana rayuwar duniya ba gurin shantakewa ba ce, ba gurin rungumar jahilci ba ne, sai da ilimi, sai da aiki mai kyau, sai da juriyar aiki, sai da dogara da Allah. Duk abin da muke so Allah ya ba mu na alherin duniya da na alherin lahira. Ya ce anna sababna lama asabba, ya faɗa da kalmomin isa wanda ciki babu gajiyawa. Madadin ya ce na zubo muku lawa, sai nuna isarsa, ya ce Allah tabbas mu sababna lama asabba, mun kwalalo ruwan sama kwalalowa wata ta amsa sunanta. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, ko ta shi ko ce bazara ta waɗi, mai fatanya ya ɗauka, mai magirbi ya ɗauka, mai kalme ya ɗauka, inda zan koma Hausar Sokoto, aka bi aka sayan shuka. Ko da tariki wallahi tallahi jama'a ba wanda bai san Allah ba. Aikin manomi ya nuna manomi ya san Allah. Saboda haka mun je sai a tsara, sai mu ɗauko abin da muke so mu shuka, gero, dawa, alkama, shinkafa, mun zuba, sai mu sa ƙasa, sai mu binne, sai mu yi gaba. Ba ma yin saitin hancin wai mu ce to in ka tashi fitowa ga inda za ka ji. Mun san da mai fitarwa. Waye? Mu manoma mun san Allah. Aikin mu ma ya nuna. Sai Allah ya nuna to ni na kula muku da shukar da kuka binne, kuka rufe, kuka yi gaba. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Sannan muka tsage ƙasa tsagewa inda yabanya za ta fito, ko mu ne masu fitar da yabanya. Fa ambatna fiha habba, ya sake faɗa da nuna isa da bugun gaba, in ji Bahaushe. Ya ce fa ambatna, sai muka tsirar, fiha cikin ƙasa, habba, wata irin ƙwaya. Kuma Allah bai bari ƙwayar da muka shuka a fitar da ita ba sai da sa ta ruɓe. Gaban ka babu ƙwayar ka babu, sannan ya fitar da yabanya.
Ina ƙwayarka ta ruɓe. Wa inaban wa qalba, muka fitar muku da inabi. Ya ku manoma, dan Allah ya karatun noma. Zai zama da kai kullum kullum noma ka iya kasa dawa. To in ka buga manyan manyan lauma, to da menene za ta narke a ciki? Inabi. Shi inabi banda nomar ƙauyanci, mu ci dunkulallen ƙarfi ya ƙarfi don ciki kada ya yi gamba. Mu ci inabi, mu sha miyar kabewa da taushe, mu sha miyar kuka. Jama'a, albishirinmu, kuka na tashi a ƙasar Larabawa yanzu. Sun gano mu wajen wayewa. Ta yaya? Suka ce sun gano kuka akwai albarka. To mu kuka bana muka santa ba ku gaba ta sha tsada ba. To manya na ci, manya na sha. Mu shuka kuka a gonakinmu. Yawa, wata ran za a zo neman kuka daga China, wata ran za a zo neman kuka daga Saudi Arabia, wata ran za a zo neman kuka daga Amurka. A noma kuka, a noma tsamiya, a noma gero, a noma dawa, mu noma inabi, mu noma ruman. Wani ce a Najeriya, eh, ka zo mu je gona ta, duk wanda na faɗa maka ina da shi. Ba kai sati ba da na je gona ta na kewayawa, na tsinki ruman, na buɗe na ci, na sama abokan tafiya ta. Yawwa, kaga alarama na ma sai na bashi ruman a gona ta a Jingir. Kamar za ku ke cewa ruman ba zai a Najeriya ba, to ku zo Jingir nuna muku. Na noma shinkafa, na noma gero, na noma dawa, bara na noma gurjiya. Kai da ganin wayan ya ka sani. Jama'a, na murje ko ba murje ba? Ku kuma ku noma, ba abu da daɗi irin halal. Ku yi lashe lashe, ku tuba kuma. Ku daina abin kunya. Ka je can a ce ka yi ƙarya a ƙure ka. To da ai sai ka tuba. Sai kuma ka sake yin sata a can. Wallahi idan kuka yi abin kunya, wallahi muna damuwa. Gaba ko masu wazi, in wani mai wazin ya yi abin kunya, ba ruwan ɗayan. Wallahi da ruwanmu. Al-muslimu akhul muslim. La zulmuhu wa la yahqiruhu wa la yaslimuhu. Jama'a, na yanke shawara tsakanina da Allah. Allah ka ba mu tsawale, ka ba mu iko, ka ƙara ba mu fahimtar kanmu. Jama'a, a tsarin mulkin Najeriya akwai jefa ƙuri'a kan ai zaɓe ko da mai musu. Kowane mutum ƙuri'arsa nawa ce? Ƙuri'ar Bakano ɗaya, ƙuri'ar Inyamurai ɗaya, ƙuri'ar Babarbare ɗaya, ƙuri'ar Basakkwace fa, ƙuri'ar Banife fa, ƙuri'ar Bafullace fa, ƙuri'ar Shuwa-shuwa fa, a ina? A Najeriya. To, ka gani duk inda zan tafi, to tare da musulunci nake tafiya. Don haka wani lokacin duk gonaki na yawanci da masallaci da rijiya. Don sallah ta same ni zan yi a gona. Ko? To ina je jefa ƙuri'a ma ina nan a musulmi. Kuma ne musuluncin nake tunawa. Kun san na ɗaya daga cikin wanda suka ce mu zaɓi Ahmad Bola Tinubu dan musulmi ne ko? Kun san ina cikin wanda suka ce mu zaɓi Kashim Shettima dan musulmi ne ko? To ina shaida muku na je na same su har gida. Na ce wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ka san mutumin kirki ne, yana saurare. Na ce dan Allah ka riƙe ƙaninka, ka riƙe shi amana. Ku je ku tambaye shi. Wallahi tallahi kuma na gawa Kashim Shettima, na ce ka riƙe shugabanka, ka riƙe shi amana. Na ce Allah ne ya baku, Allah ne ya haɗa ku, Allah ne ya sa mu musulmi daga arewacin Najeriya da kudanci da ina duk muka zaɓe ku dan Allah akan Muslim Muslim. Ya Allah, duk wani munafiki, Da yake so ya raba Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima, Allah ka rushe shi. Ko kuna ganin a raba masoyan nan? Allah ya kiyaye. To ni dai ga alƙawari daga Allah, da ikon Allah, idan dai Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima suka sake fitowa suna musulmi a zaɓen gaba, da yardar Allah ni su zan zaɓa. Kuma to Ahmad Bola Tinubu, duk abin da za ka kashe a siyasa, to wajen 60% mu da za mu zaɓe ka, mu mun yi alkawari za mu zaɓe ka da musulunci, kuma za mu zaɓe ka saboda cika alkawari. Daga cikin cika alkawarin, idan ka cika alkawarin zama da mataimakinka, wato Kashim Shettima, kai Kashim Shettima, sama da 60% za mu zaɓe kun Allah yarda, amma sai kun cika alkawari, sai ka yarda da wanda muka yi alkawari za mu zaɓe ku don musulunci, don riƙon alkawari. Jama'a, a musulunci akwai saba alkawari? Idan wani ya zo ya ce ya raba mana su, ba sai su kama gaban su mu kama namu ba? To duk mutanen kirki ne ba za su yarda ba in Allah ya yarda. Ya Allah, kar ka bari shedan ya ruɗe su. Ya Allah, kar ka bari ƴan shamiya su ruɗe su. Wanda duk Allah ya ba shi mataimaki na ƙwarai ya yi nasara. Allah ka zaunar da Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima lafiya. Allah, muna godiya da majalisar dattijai da majalisar dokoki waɗanda suka ƙi yarda da ra'ayin Turawa na namiji ya auri namiji. Majalisar dokokin Najeriya ta yarda a yi auren jinsi? To majalisar dattijan Najeriya, Allah ya muku albarka. Kun bi dokar Allah. Majalisar dokokin Najeriya ta yarda a yi auren jinsi? To majalisar dokokin Najeriya, Allah ya muku albarka. A cikin gwamnonin Najeriya akwai wanda ya yarda a yi auren jinsi? To 'yan Najeriya, gwamna kai gwamna mai gargar gar gar, kar ka yarda wannan addu'a mai tsafta da muka yi, kar ka cire kanka. Wanda ya fara da Muslim Muslim, to ya fara da addinin Allah. Allahu la yuharab. Saboda haka ko ɗan tsalle-tsalle, ku samu gurin da za ku tsaya, tsalle baya kai ka nasara. Muzabzabu, Allah ya zarge shi. Muzabzabina.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Kirislam, kun halaka.
يضلل الله فلن تجد له نصيرا.
Wallahi tallahi, wanda aka rasa inda yake ya ja ya tsaya, Allah ya nuna ɓacecce ne. Alƙur'ani kuma gaskiya ne, babu shakka. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dan Allah a musulmi mu samu matsaya, mu tsaya mu haɗa ƙuri'a. Na gayyace ku da sunan Allah, idan Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima suka riƙe mana alƙawari, ni su zan zaɓa. Wanda ya saba mana alƙawari shi ya ƙi mu, dan ba za mu shiga cikin rundunar 'yan saba alƙawari ba. Amma mu mun nufe su da alheri. Wanda yana cewa ai matan waɗansu su suke cewa sai ka sa kiristoci. Na ce to matan waɗansu ne suke sawa, to su matan suna ina kiristocin da suka ƙi zaɓen ku? Ina fi kiristocin naki? Kiristocin Filato sun zaɓi Ahmad Bola Tinubu? Kiristocin Lagos garinsu sun zaɓi Ahmad Bola Tinubu? Kiristocin Katsina sun zaɓi Ahmad Bola Tinubu? To matan kiristocin sun zaɓe su? To in aka samu wata ta shiga gidan gwamnati, ko ta shugaban ƙasar ko ta mataimakinsa ko wani gwamna, Ta ce saboda ita Kirista ce a bita, me yasa kika kasa kawo kowa sanda aka yi zaɓa? Jama'a, ku rinka fahimtar wa'azi ba. Wai za ka daina fitowa fili. Na ce to ni ban iya nuku-nuku ba. Kuma gaskiya ita ce nasarar mu ta duniya da nasarar mu ta lahira. Allah ya taimaki Ahmad Bola Tinubu, Allah ya taimaki Kashin Shatima. Ina yi wa gwamna Zulum jaje. Munafukan sojoji suna so su maido da lokacin mai bodila, soja ya yi gaba, soja ya harbe shi. Wayannan irin sojoji, Allah ka tamfatsa musu bala'i, Allah ka jarrabe su da tonan asiri. Miyagun sojoji sun kai mana hari jihar Kebbi, sun kama mana 'yan makaranta. Allah tona musu asiri. Allah komai ƙarancin rufin asiri kada kai musu. Allah ka tafatsa musu bala'i in dai ba su tuba ba. Ya Ubangiji, ina sake jajantawa. Guri na uku ina ne? Niger. Sun zo da Kwara. To mu al'ummar musulmi, ko kun san a Najeriya nan duk wani ɗan ta'adda shi bai kai cikin cokali ba yawansa. Kun san masu kyau ne? To ya ku matasa, da Allah kowa ya wa Allah alƙawari ta gaban mu dai, ɗan ta'adda in ya zo yana rufe kansa zai wuce, sai mun gaya wa DSS ɗin kirki, sai mun gaya wa ɗan sandan kirki, sai mun gaya wa sojan kirki. Kun yi alƙawari? To Allah ya muku albarka, Allah ya taimake mu. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Matasan mu maza da mata, Allah ya muku albarka. Malaman mu maza da mata, Allah ya mana albarka. Da ku malaman da mu almajira. Ɗan sandan mu na kirki, Allah ya muku albarka. Sojojin mu na kirki, Allah ya muku albarka. DSS ɗin mu na kirki, Allah ya muku albarka. Mata na kirki, Allah muku albarka. Maza na kirki, Allah muku albarka. Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka. Allah ya ƙara wa adalcin musulunci ɗaukaka. Ko ministocin da Ahmad Bola Tinubu ya zaɓe ku, dan Allah ina ba ku shawara, ku daina faɗa da musulunci, ku daina ɓace wa musulmi filaye a jiha kaza, ku daina ɓace wa musulmi filaye a jiha kaza. Ba dan musulun musulun ba, da baka zama musulunsa ba. Ku daina yadda da wanda yadda da shi take ƙarƙashin shakka. Ba dan Allah ya kare gwamnatin nan ba, zaɓen wani mai addinin da yake ana kokwanto a bashi jagorancin sojoji, ba dan Allah ya kare mu ba, da sun jefa ƙasar a yaƙi. A daina ƙasa da sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.